بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar musulmi, al'ummar 'yan arewa, malamai, almajirai, mazanmu da matanmu, talakawa da muke fuskantar raɗaɗi da fitintinun wannan bawan Allah da Allah tabaraka ta'ala da ƙaddarawarsa da iyawarsa ya ɗora mana shi a kanmu, wanda kuma Allah ya ƙaddata mu ne muka yi mashi wannan kamfen da sunan Muslim Muslim, amma ya zo ya canza muna Kiristan Kiristan a aikace. Wato ya shigo Muslim Muslim a kamfen da suna, yanzu ya sake dawowa a aikace Kiristan Kiristan. Sannan ya zo a matsayin a ɗan Najeriya wanda zai yi mulki a Najeriya baki ɗaya, har da muna alƙawalin matsalar ƙarshen tsaro ko wahalar tsaro da muke fama da shi a jihar Zamfara. Amma yanzu ya dawo shi wani mutum ne ɗan wani ɓangare, kuma ba wanda yake da kima sai wancan 'yan ɓangaren shi. To wannan mutum har yanzu bai buwayi Allah ba. Allah muka roƙa ya ɗora muna, kuma shi za mu roƙo ya sauke shi. Kirana shi ne, wa ma rabbuka bi zallami lil abid, Ubangijinka ba azzalumin bayi ba ne. Da kyakkyawan niyya al'ummar musulmin arewacin Najeriya suka zaɓi wannan bawan Allah kuma suka yi mashi kamfen. 'Yan kudancin Najeriya da waɗanda suke akan addinin matar shi suka bijire mashi, suka yaƙe shi, suka yi alƙawalin ba zai ci ba, kuma suka kada shi a ainihin ɓangaren sasannin inda suke da rinjaye, hatta jihar shi mahaifar shi suka kada shi. Mu kuma ɓangaren arewa da musulmin arewa da musulmin kudu, musulmin Yarabawa, muka haɗa kai muka tsaya. Allah ya taimake mu muka hita wannan kunya muka zaɓe shi. Ya zo ya koma ai shi ɗan wancan ɓangare ne, kuma shi yana goyon bayan wancan ɓangaren addini. Bai yi balancing ba, bai yi balancing ba, bai daidaita rabo ba na Najeriya. Ya yi zalunci, ya ƙi cika alƙawali, ya ci amana, ya ci amana, kuma bai gushe ba har yau magana da nake ciki a kan cin wannan amana yake da waɗanda suka wahala suka zama sanadiyar hawan shi kujera bayan ƙadara ta Allah. To aikin da nake kira mu ci gaba shine addu'a ta biyu, mu haɗa kanmu gaba ɗaya. Duk wani wanda yake malami ne ya yi kamfen Muslim Muslim, yanzu wannan bawan Allah ya mai da shi Kiristan Kiristan a aikace. Da duk wani ɗan siyasa mai kishin musulunci ko mai kishin arewa, wanda da gaske yana kishin arewa, yana kishin al'ummarsa, da ya zo ya yi wannan bawan Allah a matsayin Muslim Muslim, ya dawo ya canza ya mashe shi Kiristan Kiristan, kuma a ƙabilance, a kudance. Sannan da dukkan wani wace mace ko namiji ko wani almajiri daga cikin almajiranmu na ƙasar nan gaba ɗaya, da duk wani wanda ya saurari maganar mu, wanda da yana da wani ra'ayi ya canza ya dawo ra'ayinmu na Muslim Muslim, amma bawa Allah ya dawo Kiristan Kiristan. Sannan kuma can da Najeriya gaba ɗaya yanzu ya dawo wani ɓangare kawai. Ya dawo wani ɓangare kawai. To duk wani wanda yake da irin wannan, muke da irin wannan taron damuwa, muke da wannan taron damuwa, to mu haɗa kai gaba ɗaya, Mu roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sauke wannan bawan Allah. Dalilai na suna da yawa, kuma dalilai na ina faɗarsa kowa ya san dalilai ne masu ƙarfi. Na farko dai, mun yi Muslim Muslim, amma yanzu ya koma Christian Christian. Wannan shine abin da muka fahimta, kuma wannan shine abin da muka gani a ƙasa. Shi muka fahimta kuma shine muke gani a ƙasa. To wannan cin amana ne. Kuma albashirinku ya ku al'ummar musulmi, albashirinku talakawan Najeriya, ba wani mutum guda wanda zai yi irin wannan cin amana Allah Tabaraka Ta'ala ya bashi, sai dai idan mu ɗin muna da sauran jarabawa daga Allah Rabbul Alamina. Amma ba wanda zai irin wannan cin amana Allah ya bashi. Saboda haka mu ci gaba da addu'a, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sauke muna shi, ya ɗora muna wanda ya fi shi alheri a gare mu. Babban matsala shine maganar Isra'ila a Abuja. Maganar Isra'ila a Abuja, to ba Isra'ila kaɗai ba ce, bisa abin na fahimta. A'a, Kamaru ce Isra'ila. Kamaru Isra'ila. Yawwa. Wannan ba ma sai na yi sharhi ba, kowa ya san ina ce Kamaru Isra'ila, ya riga ya sani. Isra'ila ita dai kam magana kisa ce da mamaya da dukkanin irin bala'in da suke iyawa, suke iya su yi. To wannan shine. Na biyu, Kamaru ce. Wannan bawan Allah da dai irin wannan rashin alkawali nashi, da irin wannan bijirewa tashi, da irin wannan rashin godiya Allah nashi, da irin wannan godiyar maye da yawa 'yan arewa, to ina ganin ni a nawa fahimta na fara tsorata ƙwarai da gaske. Ban sani ba ko kun fahimci wannan, cewa bawan Allah na so yake zai karya gadon bayan arewa ne, ta yadda ko da Allah ya kai mu 2027 din, ya riga ya gama mutsutsuka mu, ya gama karya mu, ba ma za mu iya taɓa komai ba, kamar yadda al'ummar musulmin Kamaru a yanzu ba za su iya taɓuka komai ba. Ku faɗaka al'ummar musulmi, ku faɗaka. Kuma wannan abin da ya taso da shi a yanzu ƙarara tun da wuri muka fahimta alheri ne a gare mu, da bai bi a hankali ya dinga dandakan mu a hankali a hankali ba, ko da muke ankara mun riga ya gama share wuyan mu. Alhamdulillah, hitowa da ya haka fili cikin gaggawa, to ba ƙaramin taimakon Allah ba ne subhanahu wataala gare mu. Don gano wannan da wuri, to shi ma wani babban alheri ne ƙwarai da gaske. Don haka mu yi ƙoƙari, bawan Allah nan ga alama, ga abin da nake fahimta, ga yadda yake tafiyar da wannan sha'anin gwamnati, to so yake sai ya karya gadon bayan mu, sai ya karya gadon bayan mu, sai ya karya gadon bayan mu. Sa'an nan ko da ma muke zuwa 2027, ba mu da wani lakka a jikinmu, ya riga ya gama karya mu. Amma insha Allah ta Allah ba tashi ba. Abu na ƙarshe shine ku 'yan siyasa waɗanda aka cewa ya sayi gwamnati a hannunku, to sai ku hito ku gaya ma talakawa na arewa bara'a ku a gare shi, ko kuma ku tirsasa shi idan Allah bai ga damar cire shi ba. Amma mu a gare mu, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana shi wata dubara, kuma Allah ya kawo sanadiyar saukar shi a wannan gwamnati. Amma Allah mai iko ne ya bar shi shekaru, mai iko ne. Yawwa, Allah mai iko ne, amma mu a namu muna roƙon Allah ya sauke shi. Ku kuma waɗanda kuka shugabannin tsohon gwamnoni da ainihin sanatoci da sauran waɗanda ake zaton ya saya da kuɗi, wanda ake cewa an saye ku an biya ku, to sai ku ƙoƙari ku hito ku kare kanku ga 'yan arewa. In kuka yi shiru, to za mu yarda cewa an saye ku. Amma dai ni ina tsammanin duk wani cin hanci da in ma ya bayar a lokacin zaɓen fidda gwani ya ba wani gwamna, to ban yi tsammanin ya kai wani abu da zai iya cewa gwamna ya sayar da jihar shi ba. Amma dai Allah shi ya san abin da yake ɓoye, sai kuma ku kun san abin da kuke tsakaninku da shi. Wallahi mun zuba muku idanu daga yau. Wallahi mun zuba muku idanu. Ko dai ku hito mu gano ba ku tare da shi akan wannan sabga da ya yi, Ko kuma lalle za mu sa ku a cikin ainihin kwandon shara kamar da muka sa shi kwandon shara. Mu roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma ya gaba da ku gaba ɗaya, ya yi waje da ku kawai gaba ɗaya daga mulkin, don wallahu ta'ala ala kulli shay'in qadir. Na daga matsalar da ku shugabanni kuka haifar muna har muka zo muka yi Muslim Muslim ɗin nan, da duk irin soke-soken da kuka wa wannan bawan Allah, muka kau da kai akan wannan soke-soken, rashin tabbas ɗin magana ku 'yan siyasa, rashin yadda da gaske ku 'yan siyasa, ku inda kuke shugabannin siyasa ba ku da adalci. Wani lokaci idan ainihin kuna adawa, mutum wanda yake mai adalci mai kirki za ku iya lalata shi idan ba tare kuke ba. Mutumin banza lalatacce za ku iya yabon shi idan ba tare kuke ba. Mun ga wannan ba so ɗaya ba so biyu ba. Don haka magana ku ba ta ɗaukuwa ga wani. Yanzu sai ku ji tsoron Allah, idan za ku gaya mana mutum ku yi adalci cewa wane lalle mutumin kirki ne, ya cancanta a yi shi, mu tabbatar da eh gaskiya kuke yi. Shi zai sa idan kuka ce wane wane ne, mu nemi jama'a ba ce su goyi bayan shi. Sannan malamai, yanzu lokaci ya yi da mu tashi daga 'yan anshin shata mu koma shata. Wannan Hausa ce ai, ba ana nufin malami zai koma makiɗi ba ne, a Hausa ce. Mu tashi daga ainihin 'yan anshin shata mu koma shata, bi ma'ana mu tashi daga waɗanda sai an ra'an masu an wajen zaɓen fidda gwani, a zaɓo musu ƙamuya muya, a zo a kawo maku, mu zo mu sake hawan mimbari mu tallata shi, ya zo ya kunyata mu, ya ci mutuncin mu, ya sa a yi dariyar mu, ya sa a yi gore mu. Wasu marasa kunya ɗaliban mu ma za ka suna challenging ɗin mu. Marasa kunya ɗaliban mu za ka suna challenging ɗin mu, suna muna dariya. To ya kamata malamai ya zama a lokacin da ake hidda zaɓe, ake hidda gwani, to wajibi ne ya zama muna da tacewa a wurin. Idan ba haka ba, to sai dai mu tsantsame hannunmu gaba ɗaya akan sha'anin siyasar nan, mu tattara duk 'yan iskan gaba ɗaya su je su yi ta abin da suka dama. Mu gani wannan zai hawa ɗa mai ido, mu gani wannan zai hawa ɗa mai ido. Mu tattara gaba ɗaya mu fita mu bar harkar siyasar, mu daina magana akan ta kwata-kwata. Idan muka yi haka, wannan ku kun yarda ku al'ummar musulmi mu yi haka, duk wani malami na Allah kai sake cewa kanzil akan sha'anin siyasa. Idan ko ba haka ba, to mun gaji da zage-zage. Dole mu zo mu yi ruwa da tsaki akan wa za a tsayan muna ma kafin ya zo mu yi magana batun cewa a zaɓe shi. Abu na ƙarshe, maganar Wike. Maganar Wike, ni ban san Wike ba, ban san waye Wike ba, ban ma san jihar shi, ban taɓa zuwa jihar shi ba. Ni wannan mutum da ya hito ce Muslim Muslim shi na sani. Ni ban san kowa ba in ba Muslim Muslim ba. Ban san kowa ba sai Muslim Muslim. Ban san Wike ba, ban wa Wike campaign ba, ban nemi jama'a su zaɓe Wike ba. Wike sanda ce ta Tinubu ya buge mu da ita, ba kuma shi kaɗai ba ne sandar Tinubu da ya buge mu da ita. To kai yanzu dan Allah, malami ko kuma wani mai kishin arewa ko mai kishin Abuja, a ɗauko sanda a buge ka, ka ce kana faɗa da sandar? Ai sai dai ka koma ma kan wanda ya doke ka ɗin. Ba za ka zo ka ɗauke sa za ka ce za ka ladabtar da sanda ba. Wuken ni wa an Wike wasu Wike, ni wallahi ba ma san sunan shi ba in ba da aka ce ya zama ministan Abuja ba. Mu Tinubu muka sani. Sandar Wike sandar Tinubu ne, ya buge mu da shi. Don haka gaba ɗaya mu tattara akan Tinubu. Muna roƙon Allah ya rabal alamina, duk wani wanda ya shiga cikin matsala a ainihin sakamakon wannan tahaliki, duk wani wanda ke cikin baƙin ciki, duk wani wanda ya aje mota shi ba zai iya zuba mai ba, duk wani wanda ya rasa abin zai ci, duk wani wanda bai iya bacci da baƙin ciki, duk wani wanda yake fama da matsalar tsaro a arewa, a Zamfara, to ya Allah subhanahu wataala, a bisa wannan haƙƙi nashi, Allah ka jibga mu wannan haƙƙi, kuma Allah ka kula da wannan haƙƙin. An innaka ra'ufur rahim, ka sauke muna wannan bawan Allah. Allah ka ɗora muna ainihin wani wanda ya shi alheri. Yanzu Ƙauran Namoda tana gab da za ta watsewa. Local government ne, he da kwata ta local government. In ka cire Gusau, babu wani ainihin local government da ya kai girman Ƙauran Namoda. Amma yau tana gab da ta watse. An shigo ta tun daga ainihin tsohuwar kasuwa wai har ainihin lugun Sarkin Mafara. Da nan aka shigo tun daga ainihin Ƙungurki, sai da aka dace da ainihin tasha.
Aka bi gaba ɗaya an firgita duk abokanmu da 'yan uwanmu, gaba ɗaya an firgita su. To wannan ba komai bana illa mu sake komawa wurin Allah. Mu dai mu san gaibi ba, kuma mun barranta da abin da Tinubu yake yi, mun barranta. Ni dai ba ni babu tsarin Tinubu ga yanzu, ba ni babu tsarinsa. Ba wai na ce a yau zanga-zanga ba ne ko a tashi, a'a, ni dai tabarra'tu mimma ya fa'alu, tabarra'tu mimma tafa'alu ya Tinubu, tabarra'tu mink, tabarra'tu mimma fa'alt. Ba ni ba ka akan wannan saba alƙawari da kai muna. Ya Allah, muna roƙonka, laihin da muka yi maka wannan bawan Allah ya hau mu, Allah ka gafarta mana shi. Allah kuma kar ka kawo mu da laihin da za mu yi nan gaba, ka sake ɗora mana wani wani za mu sake yin kuka. Allah ka ceci musulunci, ka ceci arewa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.